Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barka da warhaka, barka da sake kasancewa a cikin wannan fili. A yanzu ina so in je in shiga Sunpower domin in yi withdraw. Na ga da yawa suna complain ba su san yadda za su yi withdraw ba. To bari in je in shiga Sunpower, sai na manta na je na shiga Opay. Sannan kuma akwai kuɗaɗen da na yi staking, shi ma zan nuna muku yadda za ku yi staking kuma yadda za ku cire kuɗinku. Yawwa, yanzu ka shigo cikin Sunpower. Idan muka duba a saman nan, kaga nan shine balance namu, wato balance namu da muke da shi. Nan kuma abin da device namu ya tara. Bari mu je mu cire abin da device namu ya tara. Sai ka danna kan device ɗin. In ya buɗu, kaga wannan wanda aka sai na 8000 na saman nan, wanda aka sai shi na 8000, kaga yanzu shi yana da 800 and wannan kuma yana da 200. To sai mu danna receive a kasan nan, receive nan sai mu danna. In ka danna shi haka gaba ɗaya, kuɗin zai koma balance. To yanzu kaga nan na sa 4,000 ne, 4,000. Abin da na samu a 4,000n kaga shine yanzu total ya haɗu 5,000 da naira 6. Wannan kuma 8,000 na sa, abin da na samu a 8,000 ɗin 5,000 da naira 17, a 5,175 kenan. To bari mu koma baya mu je mu dubi balance namu. To kaga yanzu balance namu ya haɗu 3,000 da naira 2, 3,000 da naira 2. To shikenan, sai mu tafi wurin financial management nan. Nan shine financial management, wannan shine financial management. A nan ne idan ka tara kuɗi, in ba ka so ka cire, sai ka sa su a nan. In ka sa su a nan ɗin, kowane adadin kwanakin da ka zaɓa da adadin riban da za ka samu a kowane kwanaki. Bari mu shiga mu gani. Financial management, yawwa, financial management. Kaga a nan yanzu nan za ka ajiye kuɗi kwana 10. Kwana 10 yana ƙarewa, contract ɗin zai ƙare, za a baka riba. Yanzu misali bari mu shiga deposit, deposit na kwana 10. Yanzu idan za ka sa misali naira 1,000, naira 1,000 a kwana 10, kuɗin zai dawo 2,000, 1,200 da naira 60 kwana 10 kenan. To a nan kuma wannan kwana 35, in za ka sa naira 1,000, kuɗin zai dawo 2,000. In za ka sa naira 1,000, kuɗin zai dawo 2,600 a kwana 35 kenan. To haka nan ma kazalika idan za ka sa naira 1,000 a kwana 120, in za ka bar naira 1,000 a cikin nan, kuɗin zai dawo naira 13,000 kwana 30, kwana 120. Nan kuma kwana 200, in za ka ajiye naira 1,000, duk nan misali ne nake baku, kuɗin zai dawo naira 26,000 daidai abin da kuɗin zai dawo kwana 200 daidai. To yanzu bari mu shiga mu je mu gani. No. To nan gefe nan inda aka rubuta details nan, Details nan shine in har ma ka taɓa sawa a wurin za ka gani, in baka saba ma a wurin za ka gani. To ni na sa ne yanzu nake so in cire, shi yasa nake so mu shiga mu gani gaba ɗaya. Bari in danna. Alhamdulillah. To kaga a nan ni yanzu a nan na yi staking, in ka duba nan kwana 35 na yi staking, na yi deposit na 6,200 da naira 90. Kwana 35 ga kuɗin yanda ya dawo 16,355. Yanzu kaga finished, ya nuna yau finished ne. In ka duba a kasan nan shine ka duba ran 3 ga watan 8, ƙarfe nawa? Ƙarfe 5 da minti 40 da second 5 daidai contract ɗin ya ƙare. Shikenan, yanzu sai in danna inda aka rubuta out nan, take out nan, take out nan. In ka danna shikenan, sai in danna mu gani. Shikenan, in ka danna, in ka koma baya yanzu nan inda aka rubuta complete ɗin nan shine in ka danna za ka je ka ga wanda da ka yi. Ka gani yanzu na yi staking 4,000 ya dawo 5,000 da naira 40. A nan na yi staking 6,000 ya dawo 10,000. A nan na yi staking ina kuma? Sai saman nan na yi staking 1,000 da naira 32 ya dawo 1,300 daidai. Complete kenan abubuwan da na yi staking, wanda kuma na yi withdraw nasu, alhamdulillah. Yanzu idan za mu koma balance ɗin, za mu je mu ga nawa ne kuɗina a balance. Kaga kuɗina 19,300, 19,300 da naira hamsin da naira 53. To yanzu ina son ƙara staking ɗin na 10,000. Zan yi staking na 10,000 ne zuwa kwana 120. Shine yanzu nan sake yi. Bari in koma financial management a nan kenan. Sai in danna. Na danna financial management ga na wannan na ƙasan nan gefen hannu. Kwana 120 sai in shiga mu deposit, zan sa 10,000. 10,000 kuɗin zai dawo 130,000. Gashi nan kwana zai dawo naira 130,000. Zan yi staking nasu yanzu. Kaga panic buying successful. Shikenan yanzu ya successful kenan. In ka duba details nan shine yanzu za ka gani gashi nan zai soma reading. 10,000 zai dawo 130,000. Na yi shi successfully. Yanzu kuɗi na rage 9,000. Kuɗi na yanzu ya rage 9,330. Kuma zan yi withdraw nasu yanzu, sai in danna withdraw. Na danna withdraw, dama already account nawa na riga na sa. Sai in danna kuɗi. Na danna kuɗi sai in sa abin da nake so in sa. 9,000 cip cip zan yi withdraw. Bari in sa 9,300. In danna withdraw. Sai in sa password nawa. Withdraw successful. Sai in koma baya. Shikenan, kaga yanzu balance nawa ya dawo naira 55. Wannan shine yanda ake yin staking da yanda ake cire kuɗi da ake withdraw. Insha Allah nan ba da jimawa ba za ga kuɗin ya dawo cikin account nawa. Alhamdulillah, masha Allah, na gode.